Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga zobe na Bintu Kahala. Wato in an yi magana akan Bintu Kahala, ana magana kamar akan matar Sarki Kanda Yasu. To shi ma wannan zobe zobe ne gaskiya, shi ma na kahul jinni ne. Hanya ce ta kawo kuɗi, kuma hanya ce ta samun kuɗi, hanya ce ta samun jari. Amma ga wanda zai amfani da wannan zobe, zai iya amfani da shi har tsawon rayuwarsa, domin zobe ne da bai da wata matsala, bai da wata damuwa, ba matsala ko da na ciwon kai. Kuma hanya ne wadda in Allah da duk lokacin da farko idan aka sa ta hau ta zo aka yi mu'amala da ita, in Allah da mafi ƙaranci in Allah ya ba da nasara, tana iya ba da kuɗin da zai iya kai ma kamar kimanin miliyan 50 ko 30. To daga nan wannan kuɗin da za ta bayar, gida za a saya permanent wadda zai zama kamar gidanta, wadda kawai sai lokacin da ake so a yi mu'amala da ita ko a gana da ita sannan za a je gidan. Duk lokacin da aka je gidan, insha Allahu da ka juya shi wannan zobe, abin da za a karanta: azub ya sulɗaniki ya sulɗani ya bintu nikahul jinni. To shi ake juyawa a faɗa, in Allah da daga nan za ta bayyana, za ku yi maganganun da za ku yi da ita, abin da ake so a karɓa za a faɗa. Amma dai gaskiya tana da yawan son kaya bulu. Eh, gaskiya duk hanyoyinta za ka ga hanya ne na kaya bulu, don ko almajiri ya sarfafi kayayyaki bulu, to in Allah da wuya ka ga in dai yana yawan jan Suratul Maliki Tabara, to lallai Allah zai mallaka masa wannan hadima, zai yi mu'amala da ita lallai. In dai yana karanta Tabara 12n dare ko 12n rana, kuma da kaya koraye bulu a jikin shi, to da wuya bai mallaki wannan hadima ba. Hadima dai wadda da dama mafi yawancin shahararrun masu kuɗi na duniya ko na ƙasa kusan da ita suke mu'amala. Da dama wasu wanda suke cikin ƙungiyoyin asiri da ƙungiyoyin tsaface-tsaface kusan suna daga cikin hadiman da ake mai hidindimu, don mafi yawanci in ka kalli gurin zaka ga ga jan ƙyalle, ga koren ƙyalle, ko ga bulin ƙyalle, mafi yawanci masu irin waɗannan abubuwan. Wasu kuma zaka ga ko an sa koren ƙyallen, sai kaga an ɗan sa zizari na wannan shi bulu ɗin. To don haka wannan hanyar in ka ganta ko da a cikin wani ƙungiya ne na asiri na duniya, alamomi ne na ita wannan hadima, kusan hanyoyi ne nata. To shi wannan zobe na zallar na kahul jinni ne, na kahul jinni kuma zallar wanda ake ba da madarar kuɗi, ba wai wanda za a tsaya a yi ta surakatai ba. Hadimi bai da wani amfani in ba zai kawo maka kuɗi ba, ba maganar labarai. Labarai kake so, ka je ka kalli rediyo ko kuma ka je ka ɗauki ramli ka je ka yi buge-buge. Duk wanda yake mu'amala da hadimi, in son samu ya zama yana bashi wani abu na kashewa, ba laifi ba ne kuma ba aibi ba ne. To wannan zobe shi ma yana da kyau, yana da amfani, duk da zobe ne mai hidima mai yawa a cikin shi kafin yin sa. To insha Allah, amma cikin yardar Allah shi ma gashi nan an same shi guda shida tak, Allah ya ba da iko aka yi saboda yanayin wahalarsa da yanayin kashe kuɗinsa. To insha Allah shi ma gashi nan mun fito da shi, domin shi zobe ne wanda idan za a fara yin shi sai an samu waɗannan yadukan, an samu turaren a bahurul mulki. In an samu wannan, za a samu abubuwan da za a yi aikin, za a zauna aiki ne da ake yin shi na Suratul Maliki. In an gama za a rufe aikin da tabaraka smu rabbika zul jalali wal ikram. To sirri ne dai na mulki, sirri ne na tara dukiya, sirri ne na ɗaukaka. Don da dama jama'ar da suke cikin gidaje masu arziki, wani in kana mu'amala za ka gani duk abin da aka ce mahaifinku an sayar mashi, za ga da ya shiga ɗaki in ya sami minti 5, minti 10, za ga ya ɗauko kuɗin cash. Mafi yawancin masu kuɗaɗen mu na da ba tura suke ba, da sun shiga ɗaki za ga sun fito da shi. To wannan hanyar ce alhamdulillah cikin bincike da nazari da muke yi, ita ma wannan hadima mun gano ta, kuma alhamdulillah mun samo hanyar ta na zobe. To don haka in Allah da dan neman ƙara kuma zuwa nan gaba kaɗan insha Allah za mu sa hanyar da za ka iya yin mu'amala da ita wadda ba zobe ba. Abin da ya sa zobe ya fi komai sauƙi ga almajiri, shi ko mutumin da ba almajiri ba yana iya mu'amala da shi. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawa ne Zaria mai dubin asararu. Abin da ya sa ba mu yawaita magana akan kuɗin da za ta bayar ko yawaita magana akan tana da kaza tana da kaza, abu ne wanda mun sassa kuma waɗanda suka samu nasu sun sassamu duk abin da muka faɗa. Waɗanda kuma suka ɗan samu akasin haka, matsalolin ya zo ƙila daga gare su ne, abin da aka faɗa daban, abin da suka yi shi daban. To don haka insha Allah wannan dai duk wanda ya gwada shi bi iznillahi ta'ala sai ya ga abin da duk muka faɗe shi.
Domin shi ma yana daga cikin zoben da ba mu taɓa sa a irin waɗannan hanyoyin zobe irin wannan ba. Hasali ma ɓoyayyiyar hadima ce da ba kowane irin bawa ko ba wani kowane irin ruhi yake iya mu'amala da ita. To alhamdulillah mun ciro, kuma ga wani abu da muka samu daga umarninta ko kuma uzurin da ta bayar insha Allah.